To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji ra'ayin al'umma, kuma ke ma Malama Shamsiyya kin ji ra'ayin al'umma dangane da wannan batu da muke tattaunawa a kai. Eh, duk da kasancewa na ga kin jajarce, ni ban sani ba ko saboda ke mace ce kina ƙoƙari ki kare mata. Eh, dole za ki kare su, amma kuma ya kamata a faɗa gaskiya. Tsakani da Allah, namijin da ya aure mace ya zo yana neman ta, ya zo taɗi ruwa ya mai duka, wani bai da ko sisi a aljihun shi, haka zai shafo. To ai ya jure, ya kuma ce mata yayi alkawari in ta zo sai ta ɓata lokaci tana ciki tana kwalliya awa ɗaya, ya fito wani ko abinci bai ci ba, haka zai zo ya zauna gindin mangwaro su gama hiran da za su yi, ta shige cikin gida, ya kama hanya ya yi tirekin har zuwa gida.
Lokaci ne buƙatar shi na biya shi kenan.
To ai bukatan ya biya shine tabbas din, saboda menene? Ita ma tana jan aji ne saboda tana ganin kila ba lallai da gaske yake ba. To ya jajirce, ya nuna da gaske ne, an kawo akwatuna, an kawo sadaki, an kawo wane ne, ya aure ta, an yi aure, kin ga ya cika alkawari na farko. Alkawari na biyu shine abin da zai mata na zaman gida da za a kula da shi. Wannan kuma ba shi kaɗai yake kan shi ba. Yi ne maka ya kawo misali ta girka, ya kyautata mata, ita ma ta kyautata mishi, shine zama zai ɗore, amma ba za a ce mutum ɗaya ne zai ta wannan ba.
Ya kawo ta girka, me ya kawo ta girka? Wani fa zai haɗa ta da masara ne fa da kuka, ya ce ta je ta yi, ya je ya zauna a rumfan mai shayi ya ci kwai, ya sha shayi, ya ƙara gaba, ya je ya kwanta a gida, ta yi tuwon ma ta ije, ba zai ci ba. To ya
To ai wata matan ita ma a cikin gida zai ma kawo abincin, amma ba za ta girka ba saboda tana ganin ita tana da abin da ya fi wannan muhimmanci. Takamanta kawai saboda yana son ta.
Son zuciya kawai kike yi. Tunda za ta haifi 'ya'ya ta ije.
Ta ƙi ba su abinci?
Hana su abinci.
Aiko suna da yawa. Zan iya buga miki misalin matan da na sani suna da wannan ɗabi'a saboda ta san namijin yana son ta kuma yana son 'ya'yan, kuma idan bata yi ba zai yi. Saboda haka za ta ce kawai ba ta jin yi.
Sai zai ɗaura tukunya.
To ya zai yi? Ya zai yi da ita? Tunda yana so a zauna lafiya.
Cin hanci suka ba ki ne.
Ina ko batun cin hanci, bayani ne na gaskiya. Duk inda kika duba, in dai a tabbas, ni dai a nawa ra'ayin suna da tabbas. In kuma aka samu wani akasi, to idan aka bi salsala akwai dalilin da ya kawo wannan akasin, shine ke kuma baki so ki yadda da wannan.
Ni baki kama abin da zan yi da shi.
To ba ni hujjanki.
Ba zai yiwu ka auri mace a ce wai ka kawo mata abinci tana da 'ya'ya ba za ta dafa ta basu ba. Wani fa yana da sana'an fa, ya cire ya bayar a ci, ba zai ci ba, zai ba da ba. Kuma ya manta cewa albarkacin wa'annan 'ya'yan Allah ta'ala yake bashi.
To ke kina gwada tabbas ɗin namiji a abincin kawai da zai bata ta ci ne?
Abinci na gaba da komai ai tukunna.
To banda abinci babu wasu abubuwa wanda ya shafi zamantakewa?
Me ne za ka fi buƙatar shi tukun? Za ki ci abinci yanzu kafin 12 za ki ji yunwa. Abincin ya gagara, balantana a kai ga sutura, balantana a kai ga rashin lafiya. Wani fa matar na rashin lafiya sai dai fa iyaye su zo su ɗauke ta su je, in ta warke su zo su aje mai.
O in ta warke su dawo mai da ita. To kin ga su ma sun taimaka a ci gaba da yin haka kenan, ba su ɗauki mataki ba.
Sai suna ce ta zauna saboda 'ya'ya.
To amma ba kya ganin ba a babu matan da suke tashi su ce namiji ya sake su saboda wani abu da bai musu ba, su bar gidan?
Ai ina gaya miki, kamar yadda kika kawo point cewa wata za ta zo ta riƙe miji ta ce ya sake ta in ya haifu, akwai matan da kuma suke da haƙurin su jure duk wani abin da namijin na yi. Su yi ƙoƙarin ƙirƙiro sana'a suna ciyar da kansu domin samun kuɗi. Amma da zaran ya ga ta fara sana'an nan, in Allah iya da ya daina bata cefane kenan har sai ya ga jarin ya karye.
Eh, to wannan irin mazaje zamu iya cewa wannan wani ɓangare ne kuma daban.
Ba ɓangare ne daban ba, ɓangaren rashin tabbas ɗinsu ne in gaya miki.
To na ji ɓangaren rashin tabbas ɗinsu ne, sun ƙi babu mace kuɗin cefane ko kuma ta kama sana'a sun ga sun jajirce sun durƙusar da wannan sana'a. To idan muka dawo ɓangaren mata, eh, kar ta yi arziki. To su ma akwai matan da ba sa so namiji ya yi arziki saboda kai ya ƙaro aure. Ko baki taɓa jin labarin su ba? Baki taɓa jin labarin su ba?
Ban taɓa ji ba.
Na matan da ba sa so namiji ya samu abu ko kuma duk abin da ya samu sai sun tabbatar ya ƙare saboda kar ya samu sarari a wata.
A babu macen da za ta so hakan, tana da 'ya'yanta dai.
Bai dai kamata a ce akwai macen da za ta yi, amma ba babu su ba.
Macen da dai kin ga ko ni ne ma idan baka ciyar da ni ba zan so ci gaban ka ne.
Oh, haka abin yake?
Ba bakin ciki ba ne, mu je zuwa.
Ok, wato in yayi ita ma ta yi.
Ni ma kar ka yi.
To yanzu wannan auren kina ganin zai dore? Dukansu ba su da tabbas kenan.
A'a, ba haka ba ne. Ba dukansu ba su da tabbas ba ne, a wajen shi ta koya. A wajen shi ta koya. Inda can yana yin abin da ya kamata ba za ta yi wannan ɗabi'an ba.
To yanzu misali, ina mazajen da suke wadata iyalansu da kayayyakin abinci da duk abubuwan da suke buƙata na gida, amma ki ga mace ta tubure. Ni kaina da nake miki magana, akwai matan da na gani ido da ido an ba su kuɗi su siyayyan kayan sallah, 50,000 ta watsa ma mijin a fuska, ta ce me za ta siya na 50,000? Kuma ba wai ta sai makanta da yara ba, ita kadai ne za ta siya wannan, ta ji watsa mai cewa ta raina. Kin ga dai yanzu dai wannan gidan kin san babu rashin abinci, kin san babu rashin sutura, amma ra'ayi ne nata da rashin tabbas inda ake faɗa na mace. Duk abin da ya ga ya kamata ya yi dan kar a ce matan shi tana ƙasa, wasu mata sun fita, yana ƙoƙarin yi, amma duk da haka bai tsira ba. A hakan da an samu wani ɗan saɓani, ƙoƙari take ta nuna mishi ita fa za ta fita. Kullum hankalin shi a tashe yake, ƙwarai da gaske.
Eh, na ɗan yarda da ke a nan wajen.
To kin gani kenan zamu iya cewa matan ma ba su da tabbas. Saboda menene? Ba wai rashin abinci zai sa mace ko ta ki zama ba ko ta faɗa da kai. Wata kana da komi, kawai idan ta hango wani abin da ya fi naka, ko tana tunanin in ta fita za ta samu wanda ya fi ka, ko kawai ma ta gaji da kai, za ta iya fita. Kin ga shi ma alama ne na rashin tabbas. To da wannan nake ce miki maza sun fi maza ta mata tabbas, saboda namiji idan yana son wata, in dai ke ma da ya aure yana son ki, sai dai ya ƙaro wata ya zama kun ƙaru, amma ba wai ya kore ki ya bar wata ba. Wata kuma idan kika ga ta fita, to halinta ne. To ai masu hankalin sun fi marasa hankalin yawa.
Ba zai yiwu ba.
A cikin maza 10, kafin ki ji labarin wanda ya irin wannan da kike faɗa, an jajirce an sha wuyan soyayya a baya, ya auri mace ya kore ta, a cikin 10 kafin ki ji biyu, kin ji takwas wanda ya riƙe ta tana nan, sai dai labarin soyayyarsa ake maimaitawa.
Masu aure saki masu 'ya'ya 40, 70.
A'a, to ai wa'innan su ba soyayya ba ne. Ballantana a zo batun tabbas. Mu fa nan fa muna dandalin masoya ne, kake manta wanda aka ci soyayya ya dage ta dage, ita tana ganin shi ba zai aure ta ba, ko shi yana ganin ba za ta aure shi ne fa batun da muke yi.
Soyayya shine wanda za a yi ita tana son ci gaban shi, shi ma yana son ci gabanta, su haɗu su gina rayuwar 'ya'yansu.
Miji. Tabbas.
Shine soyayya, amma ba wai soyayyar da za ka aure mace haihuwa ɗaya ta lalace. Mace fa za ta haihu fa, za ka mata shinkafa da mai da yaji.
Shamsiya, lalacewa da ke faɗa na mace ba fa kowace mace ba idan kika ganta ta rame zaki ce yunwa ba ne. Akwai mata da yawa da idan kika je gidan zaki ga store ɗin cike da abinci amma tana a bushe. Akwai abubuwa kala kala da ke sa mata su rame, tana a bushe saboda menene? Bata kwantar da hankalinta ba. Ta yaya? Kaman wancan misalin da na baki ɗazu. Wata ita burinta tana so ta zauna ita kaɗai. Suna da yawa mata da suke da wannan, mafi yawan mata zaki ga sun lalace, masu tsoron kar a yi musu kishiya, masu tsoron kar mijina ya nemi wata, suna nan da yawa. To bata ma kwantar da hankalinta ba, ballantana ma ta ma samu kumari, saboda ba cin abinci ma ke sa ƙiba ba, kwanciyar hankali shi yake sa ƙiba. Wata ta ɗora ma kanta burin kuma sai ta kai inda ma Allah bai kai ta ba. Mijin wancan ya sai mata mota, ni ma sai ka sai min. Suna fitinannun mata suna da yawa. Akwai wanda ko abinci ba za ta ba mijinta ba idan bai kawo mata bukatun da ta gaya mai ba na zanen anko ko makamancin haka. Maza fa suna ɗora abubuwa da dama, Hajiya Shamsiya.